Wata sabuwa. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya sa mata "'Yan Arewa mutanen banza su ne suke zagina." Idan ba ku manta ba, cikin satin nan dai rikici ya ɓarke tsakanin wannan mawaƙin siyasa da kuma ɗaiɗaikun al'umma, inda da dama mutane suke fitowa suke aibanta wannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, domin kawai mawaƙin ya fito ya nuna cewa abubuwan da Davido ya je ya yi a ƙasar Amerika lallai abubuwa ne marasa kyau, wanda kuma lallai ya kamata a ce Davido ya gyara irin wannan kuskuren da ya yi. Sai dai wannan magana da gaskiya wadda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya zo ya faɗa, a ƙarshe kuma sai ta zama laifi a wajen mutanen Arewa, inda wasu da dama suke fitowa suke zaginsa. Dalilin da ya sa kenan shi kuma ya fito ya saki wannan waƙa mai zafi, wanda lallai wannan waƙa da dama tunda ta fito mutane suke ta cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda ake gani lallai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ci mutuncin 'yan Arewa, wanda kuma ana ganin bai kamata ya fito ya saki irin wannan waƙa ba. Ko da wane lokaci mutane da dama lallai ba za ka taɓa iya musu ba, domin dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kowa dai ya san kasuwancinsa ne yake yi, kuma ko da ya ƙi fitowa ya waƙa a kan matsala na rashin tsaro ko kuma wani abu mai kama da haka, to ni ina ganin bai kamata lallai mutane su damu da shi ba, domin tun da dai ku za ku iya fitowa ku yi magana a madadin mawaƙin siyasa, to ni ina ganin hakan ya yi daidai. To amma mutane da dama mafi yawanci za ka ga duk masu fitowa suna zagin sa, lallai hassada ce kawai suke yi masa, ganin cewa Allah ya kai shi babban matsayi, su kuma ba su kai wannan matsayin ba. Domin ni na tabbatar da dama waɗanda suke fitowa suke zagin wannan mawaƙi, su kansu da su ne suka samu matsayin da ya samu, to da matuƙar wahala su iya fitowa su kiraye-kiraye su nuna cewa lallai arewacin Najeriya babu tsaro. Domin yanzu Rara yana cikin zamansa lafiya, ka ƙaddara da ce zai bi shawarar talakawa ya fito ya nuna cewa arewacin Najeriya babu tsaro, to a ƙarshe lallai zai iya samun babban matsala, tunda kowa ya san cewar wannan mawaƙi yana tare da manya-manyan 'yan siyasan ƙasar nan. To kaga kuwa yanzu ya fita daga layin talakawa, wanda su kuma talakawa har yanzu kallon da suke yi ma mawaƙin siyasa cewar lallai nasu ne, wanda kuma ka ƙaddara in da dai mawaƙin siyasa lallai nasu ne yana kuma tare da talakawa, to yanzu fa ya riga ya samu canjin sheƙa, wanda kuma ya riga ya zama mai kuɗi, da matuƙar wahala ya ci gaba da dawowa ya dinga bin abubuwan da talakawa suke so. Duk da dai har gobe shi wannan mawaƙin siyasa, duk da irin zagin da ake masa da cin mutuncin da ake masa, ba a taɓa samun wani mutum ba a wannan masana'anta na Kannywood ko kuma a cikin mawaƙa wanda yake da kyauta irin nasa, wanda za ka ga kwata-kwata mawaƙin siyasa shi abin hannunsa bai rufe mai ido ba, wanda duk lokacin da ya samu wurin da yake kawai ya ɗauka ya raba ma talakawa, wanda kuna gani hatta su kansu 'yan wannan masana'anta na Kannywood da ake fitowa ake yawan zagin su, wannan mawaƙi lallai ba ƙaramin gudunmuwa yake ba su ba, kuma ba ƙaramin taimakon su yake ba su ba, ƙaramin taimako ne yake ba su ba. Amma duk da haka sai ka ga su ma daga cikinsu akan samu wanda suke mai butulci, sukan fito su zage shi, kuma akan samu wasu lalle sukan fito su ci gaba da kare shi. Ni na tabbatar yanzu wannan matsala na arewacin Najeriya ba wai tun yanzu ne talakawa suke fitowa suke kokawa ba akan irin wa'innan matsaloli. Tun zamanin tsohon mulkin shugaban ƙasan Najeriya Muhammadu Buhari, lallai talakawa sun sha fitowa suna kokawa cewar lallai arewacin Najeriya babu tsaro, wanda kuma duk irin wa'innan maganganu da talakawa suke fitowa suke yi, har yanzu ita wannan matsala ta rashin tsaro har yanzu lallai ba a kawo ƙarshenta ba, kuma ba a san radda za a kawo ƙarshenta ba. Domin shi kanshi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, kowa ya san cewa da wannan matsala na rashin tsaro ya zo ya kamfe, domin babban dalilin ma da ya sa aka zaɓe shi shine lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya fito takarar ƙasar nan tamu Najeriya, wannan lokaci.
Ana yawan jefa bama-bamai domin Abubakar Shekau yana raye, inda za ka ga duk kusan jihohi da na arewacin Najeriya da na kudancin Najeriya babu inda Shekau bai je ya jefa bama-bamai ba, wanda kuma a wannan lokaci Muhammadu Buhari ya fito ya ma mutane ƙarya cewa lallai idan aka zaɓe shi a wannan ƙasar tamu Najeriya, zai yi tsayin daka ya tabbatar cewar waɗannan 'yan ta'addan Boko Haramun ya yaƙe su. Sannan wannan harka na garkuwa da mutane da ake, ita ma sai ya tabbatar babu ita. Sannan kuma ya ɗauki alƙawari 'yan matan Chibok da 'yan Boko Haramun suka kama, to shi ma lalle ya ce gaba ɗaya wannan matsalan zai ƙoƙari ya kauda ita, kuma 'yan matan su kansu zai ƙoƙari ya karɓo su, wanda kuma a ƙarshe har ya zo ya kwashe shekaru 8, wanda kuma wannan alƙawari da ya ɗauka bai cika ba. Kuna ganin lalle a ƙarshe talakawa sai da suka fito suka dinga addu'a cewa Allah sa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu tun yana kan mulki, amma kuma da yake a wannan lokaci kwanansa bai ƙare ba, sai da ya zo ya gama shekaru 8 cif cif, a ƙarshe ya sauka a wannan mulki. Wanda kuma lalle bayan ya sauka a mulki, to daga baya ne ciwon sa ya tashi, wanda kuma aka kai shi asibitin ƙasashen waje, wanda kuma da ƙarshe Allah ya karɓi rayuwarsa. Wanda duk da wannan lokaci lalle an ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya rasu, maimakon a ce a'a, talakawan ƙasar nan tamu su fito su dinga mai addu'a, Allah ya ji kanshi, Allah ya mai rahama, amma kuma sai ba a ga haka ba, inda kuma aka samu wasu da dama suna fitowa suna ta murna, suna cewa lalle kwanda da ya mutu, wanda kuma kamar yadda Hausa suke cewa murnar mutuwa murnar banza, duk wanda kaga ya faɗi ya mutu, to lalle ba haka ransa ya so ba, kuma kai ma dole watan wata rana zaka mutu ka koma ga Allah. Abinda mutanenmu ya kamata kenan, ko da wani lokaci su dinga yin tunani. To amma kwata-kwata za ka ga wasu ba su tunani. Yanzu mawaƙin siyasa, yadda jama'a suke fitowa suke yawan zagin sa, suke mai hasada, suke mai baƙin ciki, ni na tabbatar a cikin talakawan nan wasu da za su samu nasarar kama shi, to ni na tabbatar za su iya ɗaukar doka da hannu, a ƙarshe su kama shi su kashe shi. To sai dai da yake mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, duk inda zai je za ga yana yawo tare da jami'an tsaro da kuma manya-manyan matasa wanda suke gadin lafiyarsa, wanda duk iskancinka idan ka kuskura kace zaka tunkaro inda yake, to lalle wa'innan mutane lalle za su iya maganin ka, dole sai dai ka dinga zagin sa. Duk da ma dai akan samu wasu tsageru ɗaiɗaiku daga cikin al'umma wanda zaka ga wani lokaci wannan mawaƙin siyasan sun je sun kai shi ƙara kotu akan cewar lalle ya musu wani laifi domin dai su ɓata mai suna, amma kuma duk da suke kai shi kotun ba a taɓa samun nasara akan shi ba, tunda yana da lauyoyi masu tarin yawa, wanda duk wani lokacin da wata shari'a ta taso, lalle wayannan lauyoyi su suke zuwa suke ba shi kariya. Kuma musamman yanzu ƙasar nan tamu Najeriya, kun san abin da ke faruwa, matuƙar yanzu kana da kuɗi, to lalle idan kai faɗa da talaka, ko da ya kai ƙara kotu, babu wani mataki da za a ɗauka a kanka, tunda kowa san cewar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba ƙungiya ɗaya ba, ba ƙungiya biyu ba, an sha yawan kai shi ƙara, inda wani lokaci za a zargin cewar lallai ya yi satar fasaha, inda kuma akwai wani lokaci da wani ɗan kasuwa ya kai shi ƙara, inda yake lalle yana zargin mawaƙin siyasa ya sauƙi yana zargin mawaƙin siyasa a wannan lokaci ya sai wayoyi da yawa a gurinsa amma bai bada kuɗi ba. Dalilin da yasa kenan wannan ɗan kasuwa a wannan lokaci ya maka shi ƙara kotu, wanda kuma a ƙarshe duk da aka je kotu, lalle wannan ɗan kasuwa lalle shine ya ji kunya, ba mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Yanzu wannan cece kuce da ake ta yanzu musamman a nan arewacin Najeriya akan irin wa'innan abubuwan da suke faruwa tsakanin Davido da shi kanshi mawaƙin siyasa, tunda kowa ya ga abin da ya faru, lallai Davido shine ya jawo wannan rigima, tunda shine ya je ƙasashen waje inda yake tona mu wannan ƙasar tamu Najeriya asiri, wanda shi kuma mawaƙin siyasa ya ga cewar lallai bai kamata a ce a matsayin shi na ɗan Najeriya ba ya fito ya dinga irin wa'innan abubuwa, to lallai ya kamata abubuwan da ya gyara su. To amma kuma dan mawaƙin siyasa ya fito ya mishi wannan gargaɗi, dalilin da yasa kenan mutane har yanzu ake samun ɗaiɗaiku suke fitowa suke zagin sa, wanda da dama wasu suke cewa lallai bai kishin arewa, wasu ma sukan kira sa da mara ilimi. To kaga ko da lokaci ana son a matsayinka na musulmi bai kamata ka dinga fitowa kana ma musulmi dan uwanka gori ba, domin ita wannan rayuwar duniya da kake gani, kowa akwai irin abin da Allah ya bashi wanda kuma za ka ga bai ba wani ba. Shi dai wannan mawaki kowa san cewa Allah ya riga ya bashi basira ta waƙa, wanda kuma a ƙasar nan muna da mawaka sun fi mutum 1000, amma kuma za ka ga shi kaɗai ne idan ya waƙa shi take tasiri, musamman ɓangaren waƙan siyasa. Kuma sauran mawaka za ka ga idan sun yi wannan waƙa ba ta tasiri. To shi yasa kake gani da wannan dalilu wasu da dama suke fitowa daga cikin mawaka da kuma mutanen mu na cikin gari suke fitowa suke sukar wannan mawaƙi, inda suke so da tsiya lallai sai sun kai shi ƙasa, amma sun yi sun yi kuma ikon Allah wannan mawaƙi ya riga ya gagare su, kaga dole su haƙura kenan, babu yadda za su yi da shi.
Ko da lokaci ita dama haka rayuwar duniya take, inda aka ce yanzu Allah ya riga ya maka ɗaukaka a kowane ɓangare ne, ko dai ɓangaren masu kuɗi, ko kuma ɓangaren 'yan siyasa, ko kuma ɓangaren 'yan fim, ko kuma 'yan ɓangaren kafafen sada zumunta, to dole za ka ga Allah ya saka da ɗimbin mahasada, inda za ka ga kuma ko da lokaci babban gurin da suke shine in sun samu nasara fa su kama ka su kashe ka. Sai dai ko da lokaci ba a mutuwa sai kwana ya ƙare. Tunda yanzu ni ina ganin tunda Rara ya fito irin waɗannan maganganu, mutanen da suka zo suka zage shi a kafafen sada zumunta mutane ne sama da 1000, wanda kuma su ma suka fito suka ba shi kariya, lalle mutane ne sama da 1000, saboda ana ganin ko da bai kishin arewa, irin alkhairin da yake yi ma 'yan arewa, in kuɗi ya samu, in ya samu kuɗi a wajen 'yan siyasan nan, ana gani ko taka lalle ya kamata a ce an jinjina ma wannan mawaƙi. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing ɗin bidiyon nan, ka liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Alaikum, sunana Abubakar Abdullahi.
Ya aka yi kuka ɗauki wannan yaron kuka kidnapping ɗin shi?
Zan gaya muku tun daga farkon abin jiya. Daman ranar tun ranar nan Aliyu ya zo ya same ni. Ya ce dan Allah yana da waya. Ya ɗauki waya a gidan Alhaji Bello. Wata sabuwa. Farkon magana sai ya ce, na ce to yanzu za mu je mu saida. Sai ya ce min to. Da muka je ɗauko wayan, da ya je ɗauko wayan sai ya ta min yawo da hankali, ya ta min yawo da hankali. Ashe to wayan ya samu wanda zai siya ma, sai aka saida wayan. To sai ya ce min ai da wani ya ɗauko kuɗi a gidan Alhaji Bello, idan mata Alhaji Bello tana waje tana aiki, shi kuma sai idan yana Farko da ke ina son gaya muku da
Ya aka yi aka ɗauki yaron Alhaji? Eh, kawai maganar kidnapping ɗin yaron Alhaji.
Sai jiya Aliyu ke cewa ai wallahi baban su wannan Mashkur da za mu samu inda za a ɗauki Aliyu. Mashkur ai baban su zai kawo ko nawa ne, ya ce zai kawo miliyan 30, ke cewa haba baka imani ne, wani irin miliyan 30 kasan da ya nemo ina wani miliyan 1 ko 2, bai dalla ni ban da hankali ga za mu ci zai ga muku. Sai ce to shikenan, yanzu ya ce mu je wajen Catch Fire. Ya ce mu je wajen Catch Fire, ce to shikenan mu je. Sai muka ce kafar muka zo na sai Catch Fire nan, sai yake ga mu Catch, muke ga mu Catch Fire, sai yake to shikenan. Sai aka samu ai Aliyu ya ce ai shi tunda ni ban shiga gidan dama ba shi layin mata da dama ni layin ana an sami ido an gani dama ko me ya shiga ya samu mata muka shiri. To shi Aliyu dama da aiki an yarda da shi ko zai iya shiga ko ina a layin.
Wane ne ya ɗauko yaron Alhaji?
Aliyu ne ya shiga cikin ƙofar da yaron ya fito.
Wa ya zo ya kai shi Kabala cikin?
Ba kai shi aka yi ba, yaron ya Catch Fire ne zai anshe shi a lambu.
A hannunku?
Ya gaji, ina baka labari. Ka san me ya faru? Ni na je gida in kashi in dawo. To sai dama in Catch Fire na lambu yana jiran mu. To kafin in je in kashi in dawo, sai Aliyu ya ɗauki yaron, sai ya gangara da shi, sai samu suka gan shi samun layin mu. Sai suka ce ina ka je? Ya ce je can dile. Ni kuma da na tambaye su Allah ina Aliyu, sai ce ai ya gangara da musu. Kawai na buga da gudu, nace saboda idan ya ce idan aka je ya baka Catch Fire yaron nan, to su annan su sun gan shi, dole za a zo a ga daga baya. Sai na fita da gudu na je lambu ban gan shi ba. Na hau mashin na tafi Kabala, ai aiki a kulle. Sai na buɗe ɗakin lamun ba kuɗi, na shiga na ba kowa, na ji layin Katafawa. Sai aka ce ma ai wannan Catch Fire sai ya je Nariya wajen abokin shi, ya wasan shi Shaibu. Shaibu. Sai ce to sai na ƙara, to ina komawa layin kawai na ga sai wannan Aliyu ya ce ai sai ya riga ya ɗauki yaron ya kai. Me nake cewa? To kai me yasa ka ɗauka kuma kana ji an ce Usaman gidan Malam Ladan ya ganka, ya aka tashi tambaye shi dai dama ya ganka, me yasa ka ɗauka? Sai ya ce ai dalla ban fala shi ko an tambaye shi zai ce shine. Ce to shikenan. Sai na taho aka fara cigiya, ana tambaya, ana tambaya. Ya ce Aliyu ni dai ban so aka ɗauki yaran nan yau ba, saboda kaga sun kusan tashi, ni ga ma haƙwa muka ɗauki kuɗi a cikin gidan, ma ɗauka kuɗi ko da 10,000 ne mu ƙyale yaran nan. Aliyu shi Aliyu ya ce wai dalla miya mai 10,000 ya yaran kishi ne ya shi spati alƙawarin 20,000 20,000 ya musu ƙaryan wani yaro zai kawo mai kuɗi, shi yasa yake so a kawo yaran nan. Wai ya ce mun to nace yanzu kai na tunanin za a ba mu? Sai ya ce ai mu ce mai fara ba mu 200,000. Na ce kai yanzu ai ba mu 200,000, to ai dole za a gani in aka ga muna kashe kashe alayi. Sai ya ce shi ina gwan shi ko me za a yi, ai ba zai gaya ba. Na ce to shi kenan Aliyu, sai muka wuce. To sai zo ya gaba ɗaya ya burkice, aka ce baban yaran nan, baban Mashkur, aka ce a yaro ya ɓace. Ya dawo da su samu ana ta bincike alayi, ana ta duduwa kwangwaye kwangwaye. Sai Aliyu ya ce maka Aliyu sai wahal banza su gama su yi su wannan. Sai ce to shikenan. To shi Aliyu kana ji, to aka gama wannan gaba ɗaya.
Yanzu misali, wane ne ya kawo wannan Catch Fire line?
Wanda ya kawo dama ya Catch Fire yana zuwa layin.
Wajen wa yake zuwa?
Wajen Imana Mashi. Kasan dama layin su mashi kenan.
Daman wannan ita sana'an kuna zuwa ne daman a ɗauka?
Ya gaji nan gama ni daman sana'a ni ba wannan sana'a ban taɓa yi ba sai wannan karan. Ni dama Ya a fashi shi gaskiya ke ɗaukan kayan mutane ke kan Allah in ce sai dai mun sani ko a ɓoye yana yi, saboda mun magana ma bai cika so yana gaya mana, sai ya ce mu yara ne mu za mu sauran gayan gaskiya, bai so yana gaya mana wata magana.
Amma shi Catch Fire yana sana'a?
Wannan sirrin ma an suna yi sai ya ce mu tashi mu ci, ba zai gaya a gaban mu ba. To shi ne idan dama.
Jiya kuma a gida ka kwana?
Jiya ba a gida na kwana ba.
A ina ka kwana?
Ina na je wannan ne junction na kwana.
A junction. Yau da safe ka koma gida?
Gaskiya ai na koma gida a riƙe ni to shi.
Abdurrahman ya san ka kwana a wajen shi?
Abdurrahman da ya san na kwana a cikin kantina, shi ma ya rufe ni. Ka san me faru ne aka kama ni ma?
Wani Abdurrahman? Wani Wani Abdurrahman?
Ina gani, ina gani. Wannan Abdurrahman da aka kama, ka san me yasa ma ni aka kama ni yanzu?
Kai.
Mama mu ce ta ce in zo in ga gaskiya ba abin da zai faru da ni.
Ina barayin da suka zo gidan Alhaji?
Bello. Wa alhamdulillah. Wannan barayin. Aliyu ne da ya ce mun ya ɗauka kuɗi. Kana ji? A gidan. To ni kuma ina gaya ma ne oga, bari ma ƙarya ba, ai tunda na ce ma ai
Su wane ne kawai ba wani
To su wane ne suka zo wajen Alhaji?
Sai ni amfani da wannan satar da aka yi saboda Aliyu ya dinga kawo kuɗi na gidan Alhaji Bello, nace ai wannan satan ma ni mu muka sa.
Kana ji? Sai ya ce dan Allah abu. In ce wallahi, sai ya ce ai kaga yanzu za mu
Sauran kuma membobinmu da aka yi suwa ne?
Tsakani da Allah wannan kaka ce na raina ka, ina ma ƙarya. Na ga ma duk abu da kan in dai na sani zan baka amsa. Wallahi wannan kuma ban san shi.
Da me da me ka taba sata?
Na ina ɗaukan waya, wayoyi, wayan mutane. Inda ni abin da ma dai yake cutar na ɓarayin da nake bi su ma shi. To kuma tun da iyayena da suka
Su mashi ne da me kuka taba ɗauka?
Mashi, tsakani da Allah waya nake ɗauka, ina ɗauko ko sai in bashi zai siya min.
Yanzu ina za mu ga mashi?
Mashi ga akwai kuɗi ga na kira shi, sai in ce mai ina lamba shi kaina.
Kana mashi a kanka?
Ina lamba shi kaina.
Kana mashi a kanka?
Eh, ana ga muku gaskiya duk abin da na sani.
To yanzu da mashi da wane ne?
Mashi wanda nake ba abu sai da mu.
Eh, wanda dai kuke harkar sata.
Da daɗi sai kuma daɗi sai dai mun gaba da shi saboda shi yanzu yana Billahi ba hagu.
To shi ba hagu fa? Eh.
Gaskiya shi amma tsakanin Allah mu ta ɗauka abu da shi ba, sai shi in bashi abu ko ya je sai da mu. To shi ma tunda muka samu matsala shi ya mun ya cuce ni. Dan ce to shi kenan ai
Wa da wa kuke siyan ma?
Eh, kamar wani na gaskiya waya nake ɗauka ko a tamfa in shiga.
To wa kake zuwa ku siyan ma?
Kasuwa ne sai da ƙauye.
Ka san inda kake siyarwa a Royal din?
Wa ni in kamar yanzu in shiga kasuwa ne kaga idan su ce ko da an ga alama a ce ya ka kawo kaya ne, haƙuri da Allah. Eh, an ka kawo kaya ne sai mutum ya ce eh. To ka
To yanzu wannan yaron da kuka yi kidnapping.
Eh.
Ka san inda yake yanzu?
Na ce ma na san dai inda kaci yake, amma tsakani da Allah ban san inda mashko yake ba. Amma mashko na cikin Eh, shine ai kaci ba kaci ba yaron na
Ka ce mana ka san inda yaron yake.
Ina kaci yake?
Yana Kabala kayan katafawa.
Ka san
Ka san ɗakin?
Na san ɗakin.
Ana zuwa za a same shi?
Allah ya yarda za a same shi.
Na ga an kai Sheikh Muhammadu Sani Khalifa malaminmu, an kai shi kotu. Tun da ake maganan nan har zuwa jiya da kotu ta wanke shi, ta ce a sake shi, ta ba da compensating ɗin da za a bashi, ta ce a bashi kaza, ba kawo shi kotu ba. Duk wanda ya gan shi, ya gan shi a asirce ne a keɓe. Amma yau sai gwamnatin tarayya kuma bisa yawun wasu 'yan kaɗifiri da tsalla-tsalla suka matsa sai an kai shi ƙara. Jiya aka kai shi ƙara, aka sa zama yau, yau kuma aka zo da shi kotu. Mun gan shi a kotu. To alhamdulillahi, mu abin da muke faɗa a kullum shine, na daidai kotu ce ta ce ta wanke shi, kotu ce ta ce a sake shi, kotu ce ta ce a bashi compensating na abin da aka mishi na rashin adalci. Kuma mun san mutane daban-daban waɗanda suka ga shugaban ƙasa, suka kuma ba shugaban ƙasa shawara akan shugaban ƙasa a saki Malam Sani Khalifa, amma ba a sake shi ba. Jiya kotu ta ce a sake shi, aka sake shi a jiya da saki da kamu kenan. Yau aka ƙara kama shi, ana tuhumar shi da abin da ake kira da suna a treason, ma'ana wai cin amanar ƙasa, ya haɗa kai akan juyin mulki. Malami almajiri a zaure irin Sheikh Sani Khalifa ba shi da wani abu banda abu guda huɗu, kowa ya sani: ko dai ya karantar, ɗaya kenan, ko ya tafi gona inda ake ɗan noma wani abu na yau da kullum, ko ya tafi wani taro na addini wanda za a yi kamar a ce ko maulidi an kira shi ko wani abu, ko kuma ya tafi ƙasa mai tsarki ibada ko suka ko wani abu kamar haka. Ba shi da wani abu da ya wuce wannan. A ce a shirya juyin mulki, to ta ina zai shirya juyin mulki? Ta ina kaman Sheikh Sani Khalifa zai shirya juyin mulki? Kuma su masu shirya juyin mulki ta ina za su samu Sheikh Sani Khalifa su ce za su shirya juyin mulki ya taimaka musu da me? Da makami? Da statistic da abin nan, tactical abin nan da za su yi na shirin juyin mulkin? Ai ba layin shi ba ne. Idan kuma ana maganar an ba shi wani abu ya addu'a ne, to ai ta dokar Najeriya gaba ɗaya ma bata yarda da addu'a ba, ba ta a tsarin mulkin Najeriya. Ba ta. Jam'iyyar adawa ko mun kankantar ta, ɗan takara so yake ya kare shugaba. Ko ba haka ba ne? To dan yana so ya kare shugaba laifi ne kenan? Amma ka shirya ka tumɓuke shi a lokaci na tsarin mulki shine laifi. To shi Sani Khalifa ta ina zai wannan? Ba shi da alaka ko ta kusa ko ta nesa da irin wannan abu, kuma an sani. Dattijan nan yau kusan watan shi 7 ko wani abu. To ina so na tuna ma masu mulki su san wani abu. 1996 an yi irin haka akan juyin mulki, aka ce wasu sun shirya, aka kama su, aka yanke musu hukunci. Kuma ina so su tuna an yi irin wannan abin nasu shi ma a watan nasu Alade Fodiya, a watan Disamba ne aka kuma kai su kotu, aka yanke hukunci a cikin watan 4 April. To darasin da nake so su ɗauka shine waɗancan da suka yi wancan abin da ya faru na su Alade Fodiya, ko ƙarya ne ko gaskiya ne ba shi zan yi magana ba, ni ba abin da ya shafe ni wannan ba. Abin da zan yi magana akai shine an kama su a Disamba, an yanke musu hukunci a April, amma Allah ya fito da su. Kuma waɗanda suka musu wannan suka kama su, sai da Allah ya kawo dalilin da su aka kulle su. An gane Hausan ai? Su sun yi watanni kaɗan, amma waɗanda suka yi wannan wanda su ne gaba-gaba, akwai wanda sai da ya shekara 10 yana kulle. Da gwamnati ta ji tsoron Allah, wanda suke tare da shugaban ƙasa su gaya musu gaskiya. Wannan bawan Allah a wannan magana da ake ciki, babu wani wanda zai adalci da zai ce Sheikh Sani Khalifa yana da wata rawa da zai iya takawa abin da ya shafi juyin mulki, sai dai mutum ba gaskiya yake so ba, sai dai in kuma baya tsoron Allah.
Wannan takewa da ake yi ma ɗan adam, ake yi ma jama'a, kuma wasu ke yin shiru, har wasu suna ganin wai an yi abu kaza an baka ce shinkafa biyu. Kaman fa kai ne, Malama Mari, yanzu wani ya zo, katon azzalimi ya zo ya kama ka, ya riƙe ka, wani ya karya ma hannun dama da kafa da kafa dama da kafa hagu, ya sake ka. Sai daga baya wannan azalimin sai ya dawo, sai ya ɗauki mutum, sai ya kai mutum shika, a ɗaura mutum, ya bashi crutches, ya bashi kuɗin kashewa, ya bashi abinci. Sai kuma a ce wai wanda aka karya ɗin nan ana so wai ya zo ya yabi wannan azalimin. Akwai gaskiya a Najeriya? Na uku a tsarin Najeriya, a tsarin mulkin Najeriya, na uku ɗan garin nan ne, ɗan Zaria. Shugaban ƙasa da mataimaki layinsu ɗaya. Shugaban majalisar dattawa shine na biyu, da mataimakin shi layinsu ɗaya. Na uku shugaban majalisar wakilai ɗan ina ne? Ɗan garin nan ne, Zaria. Bayan ɗan garin nan ne Zaria, duk abin da aka yi wanda aka taɓa mu mutanen yankin arewa, da sanin shi da masaniyar shi, ba abin da aka yi ba da sahalewarsu ba, ba abin da aka yi ba da yardarsu ba, ba abin da aka yi ba da umarninsu ba. To kuma aka ne sai mu zo mu ce a an yi daidai da aka mana me? Aka ba mu shinkafa tiya biyu uku ko tiya uku aka ba mutane? Ko kuwa aka zo aka ringa ɗauke muhimman makarantu namu daga arewa ana yin wanda suka fi su a wani yanki? Ni Muhammad Awal Sharif wallahi ba na kin shugaban ƙasa Bola Tinubu domin yana Bayarabe. Kowa ya san halina, ya san haka nake. Ba na kin shi dan yana ɗan kudu. A'a, ni ina kin abubuwan da ake mana na danna yankin mu, mai da yankin mu baya, da kin yin abin da ya kamata wa yankin mu. Hukumar tsaro ta soja kashi 7% aka saka mata na abin da take buƙata na tsaro. Da haka ne za a yi amfani da wannan kashi 7% a magance 'yan ta'adda a jihohin da suke damun mu a nan gaba jihar yamma maso arewa? Da haka ne kashi 7%? Amma fa da shugaban ƙasa, haye-hayen jiragen shugaban ƙasa, abin da ake nema kakaf an basu. A cikin kashi 100 an basu kashi 96, saura kashi 4. Kuma muna da saura wata 8 nan gaba shekarar nan ta kare. To kuma sai a yi shiru, ba za a yi magana ba, saboda kada masu baki da kunu su zage mu, kada a ce za a yi mana kaza, kada a ce za a yi mana kaza. In gaskiya ta zo za mu faɗe ta, kuma muna gaya mu duk wanda suke cikin waɗannan gwamnatin su sani. Jiya an sauke ministan kuɗi, yau an sauke ministan wuta. Da Wale Edun da shi ɗayan wanda aka sauke Abiodun wane ne, dukkan su kabilar su ɗaya da shugaban ƙasa, yankin su ɗaya da shugaban ƙasa. Lokacin amfanin su ya ƙare, an ce su tafi. Sai kai ɗan Zariya ne lokacin amfanin ka zai ƙare ba za a ce ka tafi ba? To wallahi mutum yayi abu dan gobe, ai tunani ayi abu dan Allah tun kamun lokaci ya ƙure, a gyara. Allah ya ce wa nuridu an namunna alal ladzina stud'ifu fil ardi wa naj'aluhum al-a'immata wa naj'aluhum. Wallahi wanda aka raina, aka raunata, aka wulaƙanta, aka kaskanta bayan ƙasa, wallahi sai Allah ya bashi tasiri, ya bashi iko. Allah ya magance mana. Abin da muka yi daidai a karatunmu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasara bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'a.
Insha Allah in na samu kujera, da izinin Allah, maganan cin amana ba a taɓa ji a wurinmu. Mutunci to daga ina na fito? Abin da zan sanar da ku kenan. Ba maganan cin amana, ba maganan cin mutunci. Kuma insha Allah zan yi aiki na tsakani da Allah. Allah ya kai mu. Zan yi aiki tsakani da Allah, kuma ba zan ci amana kowa ba, ba zan ci mutunci ba. Saboda gidan da na fito ba ƙaramin gida ba ne. So zan inda baba ya dasa, daga wurin zan ci gaba insha Allah. To yanzu muna neman alfarma ne daga wurin ku limamai da dagatai. A koma yadda dan madam ya faɗa, a koma cikin gidaje masu mata.
Wato jama'a, akwai marasa kunya a duniyar nan fa. Akwai waɗanda su kunya ma ba su da shi. Sun ɗauki kowa ba shi da hankali kamar yadda suke ɗaukan ya kamar yadda suka ɗauki kowa kenan. Yanzu dan girman Allah, kai Yusuf dan gidan Buhari, Yusuf dan gidan Buhari, yanzu kai har kana da idan da za ka kalli mutane ka ce wai insha Allah ba za ka ci amana kowa ba. To ubanka ma da haka ya fara. Ubanka Baba Buhari shi ma da haka ya fara mana, shi har zubar har kuka yi mana ba. Har kuka yi mana. Kuma yanzu kai abun kunya ne ma ka kalli mutane ka ce aje a duba gidan da ka fito. Wallahi mun ga gidan da ka fito. In dai irin wannan gidan ne da kake tunanin cewa, wallahi mun gansa. Duk ɗan arewacin Najeriya ya ga irin gidan da ka fito, ya gani, kuma yana Allah wadai da irin gidan da ka fito. Yana Allah wadai da Allah ya isa da irin gidan da ka fito. To akwai ma wanda ya ci amanar mu, yasa ba za mu taɓa mantawa da mulkin sa ba, ba za mu taɓa mantawa da halin da ya shiga yasa arewacin Najeriya ba, ba za mu taɓa mantawa da irin alƙawari da cin amana da ya mana ma irin babanka. Har ka fito ka dinga cewa ba za ka ci amana ba. To ubanka ma har kuka yi mana. Na rantse da girman Allah, yan Katsina, ba za ku tabbatar mana cewa ku ba ku da hankali ba. Ku kwakwalwar kifi ne akan ku ba, ba ku san meye gobe ko meye jibi ba, ba ku san meye kuke yi ba. Wallahi sai kun zaɓi wannan bawan Allah. Sai kun zaɓi ɗan gidan Buhari nan, saboda ba shi ba daga wannan abin ya fito yau zuwan Buhari ba irin masifa da magani ba, har yanzu muna cikin masifa. Kai, ba ma Buhari kadai ba, APC kanta, in dai aka ce wannan APC ce, in dai mutum ɗan arewa ne kuma yana kishin arewa, kai ko baka kishin arewa, na rantse da girman Allah ya kamata ka yi kanka alam nashara, saboda idan masifa ta zo ba ruwanta da wanda ya zaɓa, da kai da ka zaɓa din ma kana cikin ta.
Yanzu dan girman Allah, in abun kunya ne ma wannan, har ya isa ya tashi cikin taron mutane ya ce wai a duba gidan da ya fito, kuma zai daura daga inda babansa ya tsaya. To ka gaya mana inda babanka ya tsaya, ka gaya mana inda ubanka Baba Buhari ya tsaya. Wani ci gaba ne babanka ya kawo mana a arewacin Najeriya wanda zaka ce yayi kaza? Mun ga ƴaƴanku suna karatu, yanzu gashi ana zaune lafiya, gashi an samu aikin yi, gashi an ja muku wuta, ba ku da matsalar ƴan kidnapping, ba ku da matsalar ƴan Boko Haram, arewa ta zauna lafiya, an ci gaba, ci gaban da muke ganin shi a wasu ƙasashen. Idan haka ka tsara mana, to sai mu yadda. Amma a yanzu sai mu kawo maka matsaltsalu, matsaltsalu wanda duk duniya babu irin sai ka zo arewacin Najeriya. Duk duniya matsaltsalu da masifu da muke ciki, duk duniya babu ƙasar da ake irin wannan masifar sai ka zo arewacin Najeriya. Kuma ubanka ne ya jawo mana. Ubanka ko da ya hau kan mulki, Boko Haram kadai muke da ita. Boko Haram din ma sai da ya zauna ya ce idan ya ci mulki zai je yi mana kwana 100 a cikin Maiduguri. Amma yau ubanka kafin ya sauka sai ta kai ta kawo arewacin Najeriya ba inda ta'addanci bai harba ba. Irin wannan ci gaban kake so kawo mana? Irin wannan ci gaban da muke cikin sa a yanzu haka shi kake so ka kawo mana? Ubanka ya hau mulki, iya yan Boko Haram kadai muke da su a arewacin Najeriya. Yau ubanka ya sauka ya bar mulki, ga baki ɗaya state din arewacin Najeriya ba inda yan ta'adda da yan Lakurawa da tashin hankali ba ma cikin sa. Wannan ba magana tsadar rayuwa muke maka ba, ba magana rashin NEPA muke maka ba, ba mu kawo maka ci gaba mataki mataki na sauƙin karatu, na gyaran hanya, na ci gaba da muke gani a duniya, ba mu kawo maka wannan ba. Ba ma buƙatar ci gaban, a'a, bar mu a zauna lafiya, shi ba mu samu ba zuwan ubanka. Shine yanzu kai kuma ka zo maganar zunzurutun ma bai da kunya, bai ma san abin da zai ce ba. Yanda ka san zama ake da shi ana tsara mai abin da zai faɗa, saboda zunzurutun shi kanshi ma bai yadda da kansa ba, bai ma yadda da kansa ba, yana tsoro. Amma ba hakan, a hakan wai har na ji wai gwamnan Katsina yake cewa wai a zaɓe shi za a ji daɗin mulkin sa. Gwamnan Katsina wai na yana cewa wai a zaɓe shi za a ji daɗin mulkin sa. Allah ya isa mu wallahi, Allah ya isa mu wallahi. In dai irin wannan tunanin ne da irin wannan hangen ne, na rantsa da girman Allah ba za mu taɓa fita a cikin masifa a cikin arewa ba. Wallahi wasu mutanen ba ma wai su din ba, koda sun mutu, ƴaƴansu ma ya kamata a kama su a hukuntar da su. Idan a wasu ƙasan ne, in Yusuf Buhari ya taka ƙasa ya kalli idan mutane ma, wallahi sai an rataye shi a wata ƙasan ne. Amma gashi ne yanzu ya ƙara zuwa ya zaɓe mu kuma a mulke mu. Ku gama sata kuɗin naku, ku gama masifar taku, ba wani ci gaba ko wani abin da za mu gani a arewa, kuma a hakan ma bin mu za a dinga kashe mu. Na rantsa da Allah, idan Allah halicce ka dan arewa, to kawai kai sai ka gode Allah. Hawan jini da bakin ciki ne zai kashe ka, saboda kullun abin da ba daidai ba abin dan arewa shi daidai ne. Abin da kai kana ganin cewa wannan abin kar ka shiga, kar ka shiga, wuta ce a gaban ka, wuta ce a gaban ka, a'a, shi ƙoƙarin yake yin kokuwa ya shiga. To ku zaɓe su, ku zaɓe su. Na rantsa da girman Allah sai kun yi ihun da ba ku taɓa yi ba, sai kun yi da na sanin da ba ku taɓa yi ba. Kana ganin mutum wai hakan ma wai kira ake yi, ai kun gani, kun san daga gidan wani gida ka fito, wani gida ka fito, gidan da kullum muka sa koshi ma a ƙasa sai mun ce Allah ya samu, kullum sai mun ce Ubangiji azabar da ya mana Allah ya masa a cikin kabarin sa, kullum sai mun faɗi wannan. Ka zo kana kallon mutum kana cewa wai mun san daga gidan da ka fito, mu kuma muka san gidan da ka fito, ko kuma Katsinawa.
Jama'a, kun ga yadda aka kama wani ƙaramin yaro mai garkuwa da mutane. To wannan al'amari yanzu ya riga ya ɓaci, tunda yanzu kowa ya riga ya buɗe idonsa, shi dai ya samu kuɗi ko ta wace hanya. Tunda dai kowa ya san cewar wannan harka ta garkuwa da mutane lalle ba ɗabi'a ce mai kyau ba. To amma mutanenmu da dama yanzu sun ɗauke ta kusan abu mai kyau, tunda za ka ga yanzu yara da manya sun shiga harkar garkuwa da mutane. Tunda kun ga wannan matashin yaro, matashi ne wanda yake ƙasa da shekaru 20, amma shi ma yanzu har ya san yadda zai yi ya garkuwa da mutane. Wanda kuma ko da wane lokaci, kamar yadda muke gaya muku, shine su fa jami'an tsaro babu ruwansu da yarintarka, matuƙar ka kuskura aka kama ka da aikin laifi, to lallai sai sun hukunta ka daidai da abin da doka ta tanaji. Kawai shine babban abin da ya fi kamata ka kiyaye. In kuma har baka kiyaye ba, to su fa jami'an tsaro ba su taɓa kiyaye kama ka ba, kuma ba ruwansu da cewar kai ƙarami ne baka shekara 18 ba. In dai kai aikin laifi, to za a cafke ka. Duk da dai wasu da dama suna ganin cewar lallai a dokar ƙasa da dama sai mutum ya kai shekaru 18 ne ya kamata a yi mishi hukunci. To amma kuma a wannan lokaci su kansu manyan ɓarayi suna yin amfani da ƙananan yara, ganin cewar lallai ba su kai shekaru 18 ba, kuma an kama su ba za a hukunta su ba. To shi yasa da dama 'yan ta'adda suke amfani da wannan dama, lallai suke zaluntar al'umma. To amma su kansu yanzu maha'inta irin wa'innan, idan suka tabbatar cewar duk wanda suka zuga shi ya yi aikin ɓarna, ko ya kai shekaru 18 ko bai kai shekaru 18 ba, lallai jami'an tsaro za su kama shi su hukunta shi. Sannan su da suka sa aka yi wannan ɓarna, in an kama yaron ya nuna su, su ma za a hukunta su. To za ka ga mutanen mu sun dinga kiyayewa. Ko babban abin da ke damun ƙasar nan tamu Najeriya shine ko da an yi aikin ɓarna irin haka, an kama mai laifi, maimakon a hukunta shi, a'a, mu mafi yawanci sai a kai mutum gidan yari a aje shi. Irin wannan ganganci da ake, to lallai ya daga cikin abin da ke sa ko da wani lokaci matasan mu suke ƙara hankurin shiga wannan harka ta garkuwa da mutane. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai.